Shi ne turaren kamfanin, ka gan shi? Sai kuma wannan shi ne ɗan duwala. Wannan. To shi ne wanda na zuba a nan kamfanin. Yanzu kuma sai mu haɗa da ɗan duwala a ciki, sai mu haɗa su waje ɗaya. Yauwa, idan muka haɗa su haka, to kaga ka ɗebi kamfani kaɗan, ka ɗebi ɗan duwala kaɗan, sai ka haɗa ka girgiza. To shi ne ake haka, sai a riƙa shafa shi a carbi a duk lokacin da za a yi wuridin, za a ja aikin, to za a shafa shi haka. Sannan kuma ga takardar nan da ake rubuta a jikin farar takarda ake rubuta wannan Falatu Schmidt. Wannan mimun ɗin na ƙarshe ake buɗewa, sai a saka sunan, sai a rufe, a samu lemun tsami ƙato, sai a ɗan tsaga shi, sai a saka layar, a cusa layar a ciki, sai a samu murhun wuta. In sha Allah sai a binne a cikin murhun wuta, sai a binne a cikin murhun wuta. Eh, to sai a samu wannan turaren da aka haɗa a shafa shi a jikin carbi. In sha Allahu sai a yi wuridin Falatu Schmidt 1111 ake na kwana 3 in sha Allahu. Akan kowane irin abu kake buƙata a wajen shi, to abin da za ka yi kenan da izinin Allah. Eh, na rinjaye ne, na janyo hankalin mutum ne a kanka akan abin da ya maka alƙawari zai baka ko kuma kake ta neman ya maka ya hana ka. To in sha Allah wannan shi ne yadda ake aikin kenan. Ina mana fatan alkhairi da fatan muna lafiya.